Maza mata, kowa yana da buƙatar ka. 2023 in kayi gwamna ba za mu koka ba.
Mai halin dattawa, iya mashin Sadiq muke so. 'Yan Bauchi maza mata, kowa yana da buƙatar ka. 2023 in kayi gwamna ba za mu koka ba.
Ahadin samadin sarki Allah, kai na kirarawa. Mai aikata yadda ya so kuma ba wani mai yin gawa. Mai kashe maka babanka sai ka ce ka gode rawa. Mai azurtawa Allah, mai yin akasin haka mai duba. Shi ya kago ɗan aljan da ɗan adam.
Wannan dai wani yunkuri ne na tabbatar da cewar an ƙarfafa wa mata masu juna biyu gwiwa don halartar asibiti, musamman a yayin haihuwa.
Tun Air Marshal yana aikin soja, mutum ne wanda yake damuwa da abin da ya shafi mata da yara. Dalilin da yasa ya fi damuwa da abin da ya shafi mata da yara shine mata da yara su suka fi samun ƙarancin kulawa idan suka tsinci kansu a wuri na gata ba isasshe ba, in zama ba su da isasshen galihu, to illan wannan rashin gatan ya fi saurin fadawa kan mata da yara. Saboda idan ka samu namiji babba, ko da abin da yake da shi ba zai ishe shi ba, zai ƙoƙari ya tattalin lafiyan kansa sanda lafiyan yake zuwa ya nemo. To daga zarar abun ba zai ishe shi ba, to mata da yara su ne yake fara musu karanci. Dalili, a cikin mata da yara ne ake samun yara marayu ko kuma mata zaurawa.
Yana da buƙatar ka. 2023 in kayi gwamna ba za mu koka ba.
Assalamu alaikum, sallama ni na yi wa kowa. Karansi Isa ne yaron da baya gaggawa. Na Bauchi garin masa, a sannu zan wake ɗan baiwa. Ambassador Sadiq gwani na mai ebe kewa. Da bai bayin gamshe kana faɗa ba mai kuncewa. Duk wanda ya doso ka na sani ba zai koma ba.
Lamarin bai tsaya ga mata masu juna biyu kawai ba, har ma ya haɗa da iyaye waɗanda 'ya'yansu ke fama da matsalar tamowa.
Bangaren yara masu tamowa, abin da muka ba su abu ne wanda da shi ake haɗa musu abincin da ake sarrafa musu su kunu da sauran abubuwan da ake yi musu abinci don ya gina musu jiki su samu su kuɓuta daga wannan cuta ta tamowa, su warke, jikinsu ya yi ƙwari. Shine abin da muka sa musu. Mun sa musu dawa da waken suya da gyada da shuga, wanda kuma sannan mun kawo facilitator ta musu bayanin yadda ake sarrafa wannan abincin don su samu su ba wa yaran nan wannan abincin a yanayin da zai gina musu jiki su kuɓuta daga wannan cuta ta tamowa da take mayar musu da lafiyarsu baya, su samu ƙoshin lafiya mai inganci. Wannan ɓangaren yara masu tamowa kenan.
Yanda ka so haka za a yi, ba wani mai tankawa. Ko shi wane ne a Bauchi ba wani mai sauyawa. Maganar ka umarni ne da ka faɗa ba mai kaudawa. Ango ga ministar
To kowane irin tasiri ake sa ran cewar wannan taimako zai iya yi a zukatan waɗanda suka amfana, musamman iyaye mata?
Mun yi haka ne don mu sauƙaƙa musu ɗawainiyar zuwa karɓar haihuwa asibiti, encouraging masu zuwa karɓar haihuwa asibiti su ƙaru, saboda wasu akan rashin wannan abin suke zama su haihu a gida, wanda haihuwa a gida in an samu matsala sai ga ya jawo ko an rasa uwar ko an rasa ɗan ko kuma an rasa lafiyan ɗaya daga cikinsu.
Sirri ne ka ganta kare nata kana motsi ta maza ne. Komai kankantan allura ita ƙarfe ne. Kurma baya ji dalili dai bayi da kunne. Shi dokin
Waɗanda suka ci gajiyar wannan tallafi dai da ƙungiyar Marshal Sadiq Care Foundation ta bayar a garin Dumi sun gaza ɓoye farin cikinsu, har ma ga kaɗan daga cikin yadda suke tofa albarkacin bakinsu.
Allah Ubangiji ya bashi abin da yake nema na alkhairi. Allah ya saka mishi da alkhairi. Muna jin labarinsa ba mu tabbatar ba, amma yau mun tabbatar da abin arzikin da Allah Ubangiji ya sa ya aiko mana da shi. Allah ya bashi gidan aljanna, ya ji kan iyayen shi. An ba mu kayan aihuwa, riga, fallan zani, omo, famfas, sabulu. Mun gode, Allah ya saka da alkhairi. Zai taimaka min wajen daga aifuwa na in na aifu za omo.
Da a samu wajen wanke yaro da kayan da na ɓata, famfas da a sa ma yaro da riga da komai da komai. Zani zan ɗaura.
Muna godiya ga Allah Subhanahu wata'ala da wannan abin da aka mana na alheri zuwa garin Dumi. Mun gode, mun yi murna, mun yi murna sosai. Don wannan gwamnatin ya nuna mana cewa mazan mu su kwanta su huta, ko sun yi ciki da a taimaka musu da tallafi irin wayannan. Saboda wata yanzu ta ji aihuwa ma ba ta da abin da za ta bayar, amma gashi nan an ɗauka an bayar. Ubangiji Allah ya sa.
San shi wane ne ya kawo wannan tallafi?
Mu muka san kowa ya shi, tunda kullum muna jin shi a gidan rediyo, muna jin shi a kafafen yada labarai akan irin abubuwan da yake nema, kuma da idan Ubangiji muna sa ran da ya samu. Shi din shine Iya Masha Sadiq, wanda muke sa ran Allah ya sa da 2023 zai zama gwamnan mu. Mu ta katin zaɓen mu, duk matan da ka ganta a nan gurin tana da katin zabenta. Ta katin zabenta insha Allah za mu saka masa abin da ya mana, insha Allah mu ma da mu saka masa da katin zaɓen mu. Dan kamar yadda ka sani ne, wannan hajiya da ake taron nan a gidanta, wanda ba su da katin zaɓe, ta biya musu kuɗin Keke NAPEP, ta ɗauke su ta kai su gurin da da'a musu katin zaɓe, an sabar musu da katin zaɓe. Yan shekara 16 duk ta ɗauki nauyin su, ta biya musu, an je an musu katin zaɓe. Don haka muna godiya ga wannan hajiya, Allah ya saka mata da alheri. Shi ma da Allah ya ƙoƙari ya riƙe mana wannan mata. Idan ya riƙe mana wannan mata, mu mun san mutanen Dumi da ta riƙe mu.
Na ji daɗi, mun ji farin ciki sosai sosai, muna murna kuma Allah ya taimaka. Eh to, gaskiya muka muna masa fatan alkhairi, kuma Allah ya bashi abin da yake nema na alkhairi, Allah kuma ya ƙara masa ci gaba a rayuwarsa.
Maza mata, kowa yana da buƙatar ka. 2023 in kayi gwamna ba za mu koka ba.
To ta mata bihamdillahi, nan ne nake da sa'ayata. Ni Isa Karansi dai a sannu na doko gangata. Aboki gata ka.